A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku, inda Malam Bukari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai yake amsa muku saƙon tambayoyinku. A wannan rana ma muna tare da Malam a wannan lokaci. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Amma sauraro ne mana barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri.
Malam, tambaya ta farko a wannan rana tana cewa menene bambanci tsakanin maniyyi da waziyyi da wadiyi?
Na'am. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A dangane da amsa masa wannan tambayar, sai mun fara da ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Wanda za mu ga kamar tambaya uku ce. Na farko dai, abin da ake kira mani, wato wani ruwa ne na halitta da Allah ya halicce shi ga ɗa namiji da kuma ‘ya mace. Wanda wannan, kamar yadda duk muka sani, shine sinadarin da Allah ya zamto ya halicci ɗan adam da shi. Kamar yadda Allah yake cewa alam nakhluqukum min ma'in mahin. Mani yana da sifofi da malamai na fiqh suka ambata, wanda yake nuni akan inda mutum ya ga irin wannan sifofi to shi ne. Daga ciki sun ce ruwa ne wanda yake yana da kauri, sannan kuma fari ne shi, sannan kuma suna siffanta shi da addafiq, wato ruwa ne wanda yake tunkuɗar juna. Sannan suna siffanta shi da cewa yana kasancewa a lokacin da ɗan adam ya kai ƙarshe wajen al'amarin sha'awarsa, to a nan lokacin wannan ruwa yake fita. Idan mace ce, maniyyi a tare da ita bai kasance fari kamar na ɗa namiji ba, yana kasancewa yawanci a yalo-yalo kamar yadda suke ambatawa, sannan kuma bai kai na ɗa namiji kauri ba. Idan wannan ruwa ya fita daga jikin ɗan adam, sawa'an namiji ko mace, yana wajabta masa wanka. Idan janaba ne zai yi wanka, idan ma mafarki ne mutum zai yi wanka. Wannan a dunƙule shine abin da ake kira maniyyi. Shi kuma maziyyi shi ma ruwa ne wanda yake mara kauri, saboda haka shi yana da rashin kauri, kamar ruwa haka za a gan shi, sai dai shi yana da yauƙi sosai da sosai. Kuma shi yana fita ne a jikin ɗan adam a lokacin da mutum ya kasance yana yin tunani akan abin da ya shafi kusanta irin ta iyali, ko kuma mutum ya kasance yana taɓa wani abu da yake sha'awarsa, ko kuma mutum ya kasance yana wasa da abin da ya shafi halittarsa. To a irin wannan lokaci mutum yana fitar da maziyyi. Shi kuma idan maziyyi ya fita daga jikin ɗan adam ya kasance a tsarkinsa kamar tsarkin fitsari ne. Idan maziyyi ya shafi tufafinka za ka wanke shi, kamar yadda idan fitsari ya shafi tufafinka za ka wanke shi. So saboda haka shi akwai ƙari guda ɗaya da ake yi, shine an so lokacin da mutum zai wanke jikinsa lokacin da maziyyi ya fita, ya wanke gaba ɗayan tsiraicinsa baki ɗaya, wanda wannan shine abin da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi nuni a kansa. Shi kuma wadi a dunƙule shi ruwa ne shi wanda ke fitowa daga jikin ɗan adam. Shi baya fitowa daga jikin mace, yana zuwa ne kaɗai daga jikin ɗa namiji, wanda shi yana da kauri sosai, suna siffanta shi suna cewa yana da yanayi kamar koko-koko haka. Sannan shi abin da yake sa yake fita daga cikin ɗan adam abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai idan mutum ya ɗauki wani abu mai nauyi haka, to a wannan lokacin mutum yana fita, wadi yana fita daga jikin mutum. Na biyu kuma bayan mutum ya yi fitsari bayan ya kammala, to wadi nan ma yana fita daga jikinsa. Wadi ya keɓanta ne kusan majority ga manyan mutane. Wasu suna cewa sai ma mutum ya kai kamar shekara 40 ko wani abu makamancin haka sannan wadi yake fita daga jikinsa. To saboda haka shi ma wadi tsarkinsa irin na maziyyi ne, ma'ana irin tsarkin fitsari ake musu. Wannan dai shine a taƙaice amsar tambayarsa. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.
Tambaya ta biyu tana cewa assalamu alaikum malam, ina yawan mafarkin ruwa mai yauƙi na fita a gabana, shin wanne iri ne? Maziyyi ne ko wadiyi ne ko maziyyi? Maniyyi ne ko waziyyi ko wadiyi?
Shi wannan A tambayarsa tana da alaƙa da amsar tambayarsa tana da alaƙa da amsar tambayar da muka ba da a yanzu. Yanzu shi zai je ya ware, tunda ya faɗa ya ce ga irin ruwan da yake da yauƙi yana fita daga jikinsa, kuma kaga duk kusan maganar da muka yi akan wadiyi da maziyi da shi mani, za ga suna da yauƙi. To saboda haka wannan ba za mu iya ce masa ga abin da yake fita daga jikinsa ba, sai dai abin da za mu gaya masa a nan shine ya saurari jawabin da muka yi a nan kusa-kusa. Idan ya ji wannan jawaban, saboda haka sai ya kalli halin da ya kasance a ciki, ya kalli irin siffar abin da ya fita daga jikinsa, idan ya so sai ya wa kansa hukunci bisa abin da muka ambata. Wannan shi ne.
Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, shin mutum zai iya saduwa da iyalinsa bayan shan ruwa a watan azumi? Idan ya sadu da ita wanka kawai zai yi ko sai ya yi shafa'i da wuturi? Daga na ta'ala.
Yadda abin yake shine, a farko lokacin farkon shari'ar azumi, ma'ana lokacin da aka fara ibadar azumi, ya kasance idan musulmai suka yi azumi, ina nufin sahabbai, idan suka yi azumi, to mutum yana da dama ya ci, ya sha, sannan kuma ya kusanci ahalinsa. Amma iya wannan zai kasance kafin ya bacci. Idan mutum ya yi bacci, to saboda haka wannan damar ta riga ta kubce masa. To sai ya kasance da yawa daga cikin sahabbai sun kasance suna samun takura. Mutum zai yi azumi, ya gama azumi da ƙyar, ya sha wahala, ya zo ya ɗan kwanta yana ɗan hutawa, bacci ya ɗauke shi, wani ma bai ci abinci ba, wani kaza wani kaza, sai can dare zai farka. Kuma idan ya farka a daren nan sai ya tuna da cewa fa yanzu haramun ne ya ci ko ya sha ko ya kusanci iyalinsa tun da dai har ya yi bacci. To daga bisani sai Allah ya wato ya sauƙaƙa wannan hukunci, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul Baqara. Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum al'ana ko fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها. A wannan aya Allah ya nuna mana yadda ya halatta wa sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayan daren azumi, shine ma'anar uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Ya kusanci iyalinsa bayan da aka sha ruwa. Aka ɗauke wancan hukunci na cewa idan mutum ya bacci to shikenan yanzu ya zama haramun a kansa. Allah a gaban a cikin aya yake cewa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. A yanzu Allah ce kwa iya zuwa kusanci iyalinku, ku je ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na 'ya'ya. Sannan ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. A wannan aya za mu ga cewa an nuna cewa idan mutum ya yi azumi to ya halatta daga lokacin da aka ce dare ya zo, rana ta faɗi, an sha ruwa, to saboda haka a nan lokacin ya halatta mutum ya ci, ya halatta mutum ya sha, kuma ya halatta mutum ya kusanci iyalinsa. Wannan halaccin ba zai ƙare ba har sai lokacin da alfijir na gaskiya ya keto. Ta nan lokacin ne wannan al'amari na halacci yake ɗaukewa. To saboda haka idan mutum ya aikata haka, dama ai sananne ne cewa mutum in ya kusanci ahalinsa akwai wanka. To saboda haka za ka yi wanka. Sannan batunsa na za ka yi shafa'i ko wutiri ko ba za ka yi ba, a wannan ya danganta.
Wuturi.
Idan mutum ya kasance ya yi shafa'insa da wutirinsa kafin ya kusanci ahalinsa, to saboda haka kusantar da yawa ahalinsa baya warware shafa'insa da wutirinsa. Shafa'inka da wutirinka yana nan. Sannan idan mutum ya kasance bai yi shafa'i ba, bai wutiri ba, ya kusanci ahalinsa, to sai bayan da ya kusanci ahalinsa ya yi wanka, sannan ya ji yana so ya shafa'i da wutiri, wannan babu shakka ya halatta mutum ya yi sallarsa ta shafa'i, ya halatta mutum ya yi sallarsa ta wutiri, babu komai a kansa. Wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 080.
96399266.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Tambaya ta gaba tana cewa Bello Attahiru ɗan Magaji, menene matsayin wanda suke soyayya da mace daga baya ji baya son ta wata yake so?
To don ba shi amsa akan wannan tambayar tasa, akwai abubuwa da guda biyu da za mu faɗa. Na farko dai za mu bayyana masa matsayin yaudara a musulunci. Na biyu kuma za mu ba wa samari shawara dangane da abin da ya shafi irin wannan al'amari ko. Na farko, yaudara tana cikin kaba'ir, tana cikin manyan laifuffuka a musulunci. Ma'ana idan mutum ya kasance mayaudari, ba wai sai iya budurwa ba, duk ma wanda ya amince maka, abokinka ne, iyayenka ne, abokanan kasuwancinka ne, ɗalibanka ne, malamanka ne, duk wanda ya amince maka ka yaudare shi, to tabbas ka aikata mummunan laifi wanda yake cikin kabira, yana cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana cewa likulli ghadirin liwa'un yawmal qiyama, ya ce kowane mayaudari za a bashi wata tuta ranar tashin alƙiyama. Yuqalu, za a ce hadhihi ghadratu fulan, a ce wannan ita ce tuta yaudarar wane. Malamai na hadisi suka ce a batun da aka yi na za a bashi tuta, saboda ita tuta cikin mutane idan ka to da tuta kowa zai ɗaga idanu ya kalle ka, saboda abu ne mai jan hankali. To kamar haka zai kasance ranar tashin alƙiyama, duk wanda aka gan shi da tuta mutane za su juya su kalle shi su ga wannan wani irin mutum ne, wani irin abu ya haka. To amma wannan ana dubawa a maimakon a taya shi murna sai a ga tuta ce ta yaudara wanda kowa sai ya san mummunan aikin da ya aikata. A hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana daga cikin ɗabi'un munafiki shine wa idza ahada gadara, idan aka yi yarjejeniya da shi ya ɗauki alƙawari cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, daga bisani kuma sai ya zo ya warware dukkanin wani alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haka a mazaunin ɗabi'a ta munafiki. Ibn Battal, ɗaya daga cikin fitattun malaman hadisi, yake cewa yaudara daidai take da ka yaudari musulmi, daidai take ka yaudari wanda yake ba musulmi ba, daidai yake ka yaudari wanda yake mai tsoron Allah, daidai yake ka yaudari wanda yake fajiri, daidai yake ka yaudari namiji, daidai kake ka yaudari mace. Saboda ita yaudara zalunci ne, shi kuma zalunci fajirci ne. To wa'innan sifofi guda biyu dukkaninsu an haramta su a cikin musulunci. Haka nan za mu ga cewa a Hirakal, lokacin da sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka je masa, daga cikin tambayoyin da yawa su Abu Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye su ya ce hal yaghdiru, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin yaudara? Sai Abu Sufyan ya ce masa a'a. To sai shi Hirakal yake cewa wa kadhalika al-anbiya'u la yaghdirun, ya ce haka nan annaba suke, ba sa yaudara. Ashe yaudara ba sifa ce ta musulmi ba, ba kuma ɗabi'a ƙwarai ce da ya dace mutum ya siffantu da ita ba. Saboda haka ɗabi'a ce mummuna. Wannan kenan. Sai kuma shawara. Mafi yawancin lokaci 'yan uwanmu samari da 'yan mata duka suna faɗawa wata matsala ta rashin gane tsakanin soyayya da burgewa. Yawanci wa'inda ake cewa sun yi yaudara, ko namiji a ce ya yaudari mace, ko ita mace a ce ta yaudari namiji, akwai dalilai masu yawa. Amma daga cikin dalilan da suka fi faruwa shine mutum ya kasa bambance tsakanin burgewa da kuma soyayya. Abin da nake nufi da wannan magana shine za ka iya ganin mace a matsayinka na namiji ka ji tana burge ka, to wannan burgewa da za ka ji a ranka sai ka ɗauka soyayya ce. To ita kuma burgewa ba soyayya ba ce ba. To lokacin da ka ce mata kana son ta, ko ka fara zuwa gidansu, ko ka je gidan mahaifinta neman aurenta aka amince maka, to bayan 'yan kwanaki ko 'yan satuka ko 'yan watanni Wani ma har a kai ga lokacin aure sai mutum ya gano ashe fa asali shi ba son ta yake ba, ashe burge shi take. To wannan yana daga cikin bambance-bambance. Saboda haka mutane su dinga fahimtar wannan abu. Yadda za ka gane misali abu na soyayya ta gaskiya tana da bambanci da wato yaudara. Saboda wannan kai burgewa. Ita burgewa wani abu ne wanda mutum zai ji shi kamar mutum yana da wasu ɗabi'u haka ko wasu halaye ko wani kaza, sai ka ji kana sha'awar irin wannan abin, abin yana burge ka, kai kuma sai ka fassara abin da soyayya. Ita kuma soyayya mutum zai ji gamsuwa ne da amincewa har cikin zuciyarsa akan cewa lallai ya ji ya gani. To yawanci mutane ba sa iya bambance tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. To shi yanzu abin da za mu ce masa, Allah ne ya san zuciyarsa. Idan daman can tun farko ya kasance ba da gaske yake ba, kuma ya san ba aurenta zai yi ba, ya je ɓata mata lokaci, ya cinye mata a duk lokacin da ya kamata a ce ta ba wani, to babu shakka wannan ya aikata laifin da ya kamata ya je ya tuba wa Allah. Idan kuma ya kasance har ga Allah ya zo ne da niyyar ya aure ta, kuma yana son ta da aure, sai daga bisani ya fahimci akwai wani dalili da zai sa ba zai aure ta ba. Mai yiwuwa tana da wata mummunar ɗabi'a da ya gano, mai yiwuwa wani dalili nasa wanda yake ganin kamar idan ya aure ta ba zai kula da haƙƙinta ba ko wani abu, to babu shakka Allah ba zai ɗora ɗan adam abin da ba zai iya ba. In duk irin waɗannan dalilai ne, to insha Allahu rabbi ko da a zahiri za a ga kamar yayi yaudara, amma a gurin Allah ba zai zamto yayi yaudara ba. Saboda mai yiwuwa abin da gare ta ya taso, tana da wasu ɗabi'u ko wasu siffofi, ko kuma shi ya ji ya gamsu cewa ko da ya auri wannan ba zai iya tsaida aiki haƙƙin Allah a kanta ba. To wannan babu komai a kansa. Saboda haka dai mutum sai ya kiyaye ya kuma san yadda zai yi. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya nemi mace tana al'ada?
A wannan tambayar mun sha amsa ta. Ina ga a cikin wasu shirye-shirye da muka yi na baya akwai tambayar da aka turo akan wannan wanda mun yi bayani dogo. Sai dai za mu ɗan yi bayani kaɗan a nan, sai mutum ya duba shirye-shiryen da aka yi na baya zai tarar da doguwar amsa a kai. Abu na farko, bai shi halatta mutum ya kusanci ahalinsa a lokacin da take yin al'ada, kamar yadda Allah ya ambata mana akan cewa wannan a ƙazanta ne kuma wannan abu ne wanda yake wato ba daidai ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cikin abubuwan da bai kamata mutum musulmi ba a babi na kusantar ahalinsa shine mutum ya je wa ahalinsa wato a lokacin da suke yin al'ada. Har Abdullahi ibn Abbas aka rawaita hadisi daga gare shi, wanda a cikin hadisin aka ambaci kafara na idan mutum ya kusanci ahalinsa suna yin al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tasaddaqu bi dinar aw bi nisfi dinar. Mutum ya je sadaka da dinari ɗaya ko kuma da rabin dinari, wanda ana ƙiyasta shi a wannan ɗin shi dinaran a yanzu kuɗinsa ina ga ya cimma wajen 70,000 da wani abu a kuɗin mu na nan Najeriya. In kuma rabin dinaran ne zai iya kaiwa wajen 35,000 da wani abu. To shine abin da ya zamto kafara na mutum zai yi a mazaunin wannan ɗanyen aiki da ya kasance. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. So saboda haka wannan nassi ne ƙarara akan haramci na mutum ya kasance ya je wa wannan ɗabi'a. Sannan a likitance yana cutar da ɗan adam, yana tafiyar da wato ƙwarin halittarsa, saboda wannan jini jini ne wanda yake na cuta, jini ne wanda yake gurɓatacce. Saboda haka idan mutum ya sanya gaɓarsa a cikin irin wannan jini, to zai iya ɗiba wa kansa cututtuka wanda daga bisani kuma zai zo ya yi nadama a kansa. Saboda haka dai Allah ya haramta kuma Allah ya hana, kamata ya mu hannu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Tambaya ta ƙarshe a wannan rana tana cewa malam, menene tsarki?
Wannan shine mai duka kenan. Wannan ai tambayarsa ba a tambaya ce mai wannan ba, mai fuska ɗaya.
Lallai kam.
Menene tsarki? Tsarki yana da faɗi sosai. In aka ce tsarki ma iya fassara shi kamar yadda ake faɗa, huwa tanazzufu ko huwa tatahhuru an kullil adran.
Shine mutum ya kasance ya tsarkaku, ya tsabtatu daga dukkanin abin da yake na ƙazanta, al'adran kenan, wal awsakh, da kuma abin da yake na ƙazanta da kuma abin da yake na datti. Tsarki malamai suna raba shi gida-gida. Akwai tsarki na abin da ya shafi zuciya. Ita kanta zuciya akwai tsarkinta. Mutum ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga bid'a, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga duk wani abu da ya sani Allah baya so. Wannan shi ma tsarki ne, kuma tsarki wanda yake mai muhimmanci. Sannan akwai tsarki wanda yake na jiki, wanda shine ake raba shi a ce akwai ɗaharatul hadathi, akwai kuma ɗaharatul khabasi. Akwai tsarki na kari, akwai kuma tsarki na datti. To shi ma wannan dukkaninsu suna cikin abin da yake na tsarki. Sai dai mafi yawancin lokaci in mutane suke tambaya akan tsarki, sun fi nuni akan wa'innan abubuwa guda biyu, wato ɗaharatul hadath da kuma ɗaharatul khabas. Abin da ya sa musulunci yake damuwa da mas'ala ta tsarki sosai da sosai, saboda musulunci addini na tsafta, addini ne na kwalliya, kuma addini ne na gayu. Sannan Allah a karan kansa mai tsarki ne, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka sai ya kasance ibadar da Allah ya shar'anta mana da yawa suna buƙatar sai mun yi tsarki, kamar abin da ya shafi alwala, kamar abin da ya shafi wanka, kamar abin da ya shafi abubuwa da yawa na ayyuka da muke na aikin hajji da sauransu. Za mu ga akwai wanka da tsarki a tare da su. Ba don komai ba, domin a halittar da Allah ya wa ɗan adam, idan ba zai siffanci da yawan tsarki ba, to kai kanka ba za ka iya jin daɗin rayuwarka ba, ballantana mutanen da suke a kusa da kai. Saboda haka dai wannan shine ɗan kaɗan akan amsa masa tambayar. Idan yana son wani abu ne a cikin tsarkin yake so a yi bayani, to sai ya turo kai tsaye akan wannan gaɓar, saboda sai a ji daɗin yi masa bayani. Dan yanzu in aka yi ta bayani sai ya zamto abin yana da yawa.
Tabbas.
Amma dai wannan shine a taƙaice a dunƙule. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi a wannan rana tare da Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Malam, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.